Assalamu alaikum, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na gyara kanki. Uwar gida, a yau dai na kawo miki shirinmu na gyaran nono. Gyaran nono, idan muka ce gyaran nono a ƙasar ba kowace mace za ta gane me muke nufi ba, saboda ba su da samu da gwargwada ba. Alhalin kuma rashin gyara ba ƙaramar illa yake yi wa masu musu ba, amma su ba su san hakan ba. To gaskiya yana da matuƙar muhimmanci da tsari ga mace, amarya, uwar gida, bazawara, budurwa, da ku gyara nonon ku, kar ku bar nonon ku haka nan sharaf ba kyan gani. Sai ka ga mace ta bar nono a zube, in tana shayar mai gida ya ga suna ta reto kamar an ratayo gwangwani a bayan keke. Idan kuka lura sai ku ga mata waɗansu yarukan waɗanda ba Hausawa ba kamar Larabawa, matansu sun tsufa ko sun manyanta, amma tamkar nonon budurwa nonon su yake. Yadda nonuwa za ta budurwa hakan ba ta same su a haka ba. Hanyoyin da zaki bi don kada nonon ki ya faɗi, ko kuma idan ya faɗi kina son ya tashi ne, sune zaki samu alkama ki rinƙa yin kunu da ita kina sha safe da rana, ko ki samu garin hulba da garin tsamiya da zuma farar saƙa da lemon tsami, sai ki haɗa su guri ɗaya ki rinƙa shafawa a nonon ki. Bayan awa ko minti 30 sai ki wanke, kina shafa man zaitun. A nan muka kawo ƙarshen shirinmu, ƴan uwana, kar ku manta ku danna mana ƙararrawa, sannan ku mana subscribing. Mun gode, sai Allah ya sake sada mu a shirinmu na gaba. Bissalamu assalam, na gode muku.